Alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labarin namu na sashen Hausa da ni Halimatu Bukari na rubuta kuma zan gabatar muku da shi. Haka labarinmu na farko. A ranar jiya ne 'yan ƙungiyar nan da ake ce ma Tournons La Page suka yi wani taro manema labarai. Wannan taron manema labarai sun yi shi ne a dangance da wani jerin gwano da suka ce suna yi a ranar wata na 5 da ya wuce, 5 ga wannan wata da ya wuce, da ba su samu izinin yin shi ba. Waƙa dai a bakin mai ita ta hi daɗi, ga ɗaya daga cikinsu da sanarwar da suke ɗauke da ita.
Da takardar muka same ta, mun ka yi lissafi, mun ka yi nazari, mun ka gani takardar nan ta taka doka, kenan ya kamata a ce wannan takarda mun kai ta ƙara. To ƙaran mun ka kai ta a babban majalisar, a babban kotun Yamai da ake ce ma Tribunal de Grande Instance hors classe de Niamey. To alƙalin Tribunal de Grande Instance na wannan koti sai ya ba mu gaskiya, ya ce eh, gaskiya ne, magajin babban birnin Yamai ya taka doka. Dokan da ya taka kuma bayan shi ma yana mishi kasedi da abun da yake yi da ba na gaskiya ba, yana hidowa takardu da suke taka doka, yana mai kashedi ya daina irin wannan mugun halaye. Bancin wannan takardar da babban alkali ya hidda, sai ran subudu muna nan a tsakan a wajen ƙarhe 1 na rana muka samu wani takarda kuma da wani huissier ya kawo muna, da muka karanta da lauyoyinmu, muka gani cewa babban magajin garin Yamai ya yi kira ma babban alkalin da ke cour d'appel na tada shari'a. Ya ce yana so wannan shari'a a tada ta, tunda shi ma yana tsammani ke shi ma shi ne ke da gaskiya. To sai da maraicen an ka kirawo mu wajen al'asar, an ka ce mu zo wajen wannan koti don a yi shari'a. Muna can sai ƙarfe 12, har ƙarfe 11 ma muna can. Sa'annan ne muka samu sakamako na alkalin mai tada shari'a. Da sai ya tada shari'an, ya ce ya ba babban magajin garin birnin Yamai gaskiya, kenan wannan jerin gwanon da ya kamata mu yi ya haramta shi. Muka ce to, tunda haka doka ya ce in an hidda, in alkali ya ba da sakamako, tilas ne 'yan ƙasa su bi doka. Muka ce to, mu mun ba demokarasiya ƙarhi, kuma mu 'yan kokowa saboda gaskiya ta tabbata ne, muna tsammani alkali, ko da mun ji ciwo, muna tsammani alkali tana yawa ta yana cikin gaskiyar shi. Ko da ba mu ji daɗi ba, muna tsammani yana cikin gaskiyar shi. Muka ce to, wannan jerin gwano za mu tada ta, amma ƙaƙa za mu yi mu tada ta, tunda ba mu ba jarida gare mu ba, ba ma'aikatan jarida ba ne, kuma hanyoyin wallafa labaru na Niger sai da jarida. Jiya da sahe kun ka gani wayansu mazaunan birnin Yamai sun ka hito sun ka so su yi jerin gwano, tunda ba su samu labarin cewa ba wannan jerin gwano an tada ta. To sai an ka samu saɓani tsakanin wayannan 'yan ƙasar babban birnin Yamai da sun ka hito da 'yan sanda. Ha mun ka ji cikin labarun da mun ka ji an kama mutum bakwai. Abu ne na Allah wadai, abu ne muna tsammani ba cikin gaskiya an ka kama su ba, tunda wanda bai da labari bai da labari ne. In ba ka da labari kuma ba a ce wai za a hukunta ka bisa abin da baka sani ba. Sai in ka sani, sa'an nan ne in ka ce kai da kanka ka sani. Amma cikin su babu wanda ya samu labari, tunda gwamnati ma bata ɗauki matakai ba na mutane su samu wannan sanarwa ba. To shine muka ce wannan kamun da an kai ba ya daidai ba, ya kamata cikin maza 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 da ba cikin ɗaukar lokaci ba, wa'annan mutane bakwai da an ka zo an ka kama a sake su, a hidda hannu bisansu. Garin Tera an ta an kashe 'yan ƙasar Nijar har guda uku, saboda sun ce ba su yarda ba sojoji da sun ka zo da ƙasashen nasaru su zo su zamna cikin ƙasar Nijar. Tun da shekara 8 da suke ƙasar Nijar, ba mu ga wani sauyi da suka kawo a cikin Nijar. Kullum tsaya sai abun karuwa ne yake. Kullum muna cikin kuka, kullum muna cikin jana'iza. In sun zo kuma su kama ma 'yan ta'adda ne, kuma a kashe mu, a ƙare mu.
Tunda suna da wani manufansu, tunda kun san a ƙasar Nijar babu inda ba arziki ne akwai ba, kuma arzikin nan sun yi son arzikin nan da mu, sun san albarkan cikin arzikin da su da mu, suna cin moriyar arzikin nan da mu. Muka ce to ya kamata wa'annan ba a cewa mu zamna mu gani 'yan ƙasarmu ana kashe su, mu muna zamne muna dibi, muna kallo, muna dariya ko muna nan muna taɓi. Ya kamata a ce wai wa'annan da sun ka ba da umarni a kashe 'yan Taira, ko da su waɗanda sun ka ɗauki bindigogi sun ka kashe su, ya kamata a ɗauki doka kuma doka ta gurfanar da su.
To madalla, hukumar sadarwa da cewa CSC suka yi kawo ƙarshen zaman taron su da suka tattauna, musamman kwanakin baya da suka tattauna, sun kawo ƙarshen zaman taron, musamman cikon shekara 30 da ƙungiyar tasu, hukumar tasu ta yi. Ga daidai daga cikinsu da ƙarin haske.
In kuna tune radda muka fara wannan zama, mun muku bayanin abubuwan da za mu tattauna a kansu, abin da ya shahi tahiyar da aikin hukumar koli ta sadarwa bayan kwana a tashi ta samu a bana shekara 30 da aka kafa ta a cikin bayan hitarwa daga abin da ake cema Conférence Nationale cikin farkin tahiyar da aikin ƙasa, aikin demokradiyya. A cikin wannan zama da muka yi shine na bayan shekara 30 ya kamata a zamana a yi bayani abubuwan da suke tahiya ta aikin yaunin da ya rataya a wuyan hukumar koli ta sadarwa, a gani abubuwa suna tahiya, dokokin da take aiki da su sun zo, zamani ya ƙaru, aikin sadarwa ya ci gaba, sabon yanayi ya shigo, kamar abin da muke ce ma internet, yanar gizo-gizo kenan, wadda ta kawo wasu irin hikimomi da wasu irin dabaru, har da sarƙaƙiya ma ta tahiyar da aikin jarida da ta tahiyar da sadarwa gaba ɗaya. To, sai muka yi amfani da wannan zama na wannan cikon shekara 30, muka gayyato sauran hukumar koli na sadarwa na sauran ƙasashe gaba ɗaya, na nan Afirka, na yankin Laraba, har da na ƙasashen Turai, musamman ƙasar Faransa, wadda kuma muka gayyato manyan jami'ai na jami'a wanda suka ƙware wajen aikin nazari da lissahi na tahiyar da aikin sadarwa. Muka kawo musu irin cewa yaya ne za a ci gaba da aikin sadarwa da aikin jarida cikin sabon yanayi da muka sani da cewa na haraka yanar gizo-gizo. Kuma ga baicin shi muka shigo ta abin da ake ce ma télévision numérique terrestre. Shi ma an gusa daga irin yadda ake wallafa labari a na'urorin da muke aiki da su da, an ci gaba da sabon kayan aiki wanda suke da su ma hikimomi da ya kamata a ce an san hikimomin wannan, kuma dokokinmu wanda ba sa tahiya da wannan aikin, muka yi nazari akan wannan dokokin, mu gani a ce duka su kansu dokokin wani irin gyaran huska ya kamata a musu don aikin sadarwa ya tahi da zamani, kuma cikin zamanin a ce aikin da ake ba ya da muni ga al'umma, ba ya da muni ga ƙasa. Kuma mu kanmu an aka ɗauki ta fannin masu aikin, musamman gidan jaridodi da 'yan jarida da duk wani wanda yake gudunmuwa ganin aikin jarida ya ci gaba da na sadarwa, a ce bai ɓata sunan shi ba cikin tahiyar aikin shi. Kuma hukumar koli ta sadarwa ita ma a ce ta yi aikinta ba tare da ta takura ma wanda aka ɗora mata yaunin saka ido akan yadda suke aikin su ba, ne ya kasance ta ba su gudunmuwa su ji daɗin aikin su daidai da zamani. Kuma su ma ita kanta hukumar ta tunkari gwamnati ta gani wasu irin gyara ita kanta ya kamata a mata don ta ji daɗin aikinta.
To madalla, 'yan makaranta na jami'a da cewa a nan Abdou Moumouni Dioffo wanda suke bayarwa, wanda suke ɓangaren FLASH da cewa ɓangaren da ake ce ma psychology, ɓangaren nan suka gudanar da zaman taro. Wannan taro kuma suna yi shi kowace shekara, shine karo na tara da suke wannan zaman taro, shekara na tara kenan, shine cikon shekara na tara. Waɗanda suke karatu ɓangaren lahiya na ƙwaƙwalwa da zamantakewar ɗan adam, ga dai ɗaya daga cikinsu da ƙarin haske a game da wannan rana da suka keɓe ma kansu.
Rana ce ta ɗalibi Na département ɗin psychologie ya zaɓi wani maudu'i wanda za a yi magana a kan shi kenan, wanda yake cikin horonmu kenan. In ya so wannan shekarar wanda aka yi, mahimmancin wannan da aka yi, an ɗauki kamar maudu'i lahiyar santé mentale kenan, lahiyar ƙwaƙwalwa kenan. Wannan shine maudu'in da aka ɗauka a wannan shekarar kenan. Mahimmancin shi don a sanar da mutane bayan lahiya ta jiki akwai wata lahiya ta ƙwaƙwalwa wadda ya kamata ɗan adam ya kula da ita. Shi yasa mutane suna cewa babu lahiya waccan ta jiki matuƙar babu lahiyar ƙwaƙwalwa kenan. Iya da matuƙar mahimmanci da kowa ya san a bayan lahiya ta jiki wadda ake ce ma santé somatique kenan, akwai wata lahiya wadda ake ce mata ta ƙwaƙwalwa, wadda ake ce mata santé mentale kenan, don mutane su sani, parce que an yi la'akari sosai, an gani mutane da yawa wanda likitoci ma wanda suke sama kula da kiwon lahiya, su da kansu wasu ba su iya bambance lahiyar ƙwaƙwalwa da lahiyar jiki kenan. Shi yasa aka zaɓi wannan maudu'in don a kwatanta ma mutane da cewa bayan lahiya ta jiki akwai lahiya ta ƙwaƙwalwa. Lahiya ta ƙwaƙwalwa sai da ita za a iya samun waccan lahiyar, saboda duk mutumin da ba shi da hankali, rayuwar shi ragagga ce. Bacin rayuwar shi ragagga ce, al'ummar shi ma ba za ta yi ba alfahari da shi. Misali kenan, za a ga duk mutumin da ba shi da lahiya ya koma gehe, rayuwar shi bai cikin mutane, gashi nan dai kawai rayuwar shi ta zama lalatacciya wadda ba ta da amfani. Tunda me yasa na ce ba ta da amfani? Don saboda duk wanda bayya cikin al'umma kenan ya zamanto gashi nan dai an maida shi a gehe a daura kenan, rayuwar shi dai ga ta nan dai ga ta batta da dai muhimmanci ga al'umma kenan. Shi yasa ya kamata kowa ya san da cewa bayan lahiya ta gangar jiki akwai lahiya ta ƙwaƙwalwa, tana da muhimmanci sama da lahiyar jiki. Musamman mu département ɗin mu ta psychologie, a kowane lokaci muna ƙoƙarin mu fahimtar da mutane, mu tunatar da su, mu sanintar da su da cewa mutane su kula da lahiyar ƙwaƙwalwarsu, saboda lahiyar ƙwaƙwalwa ita ce lahiya mafi mahimmanci a tahiyar al'umma. Saboda matuƙar ban mu da lahiyar ƙwaƙwalwa, rayuwarmu ragagga ce, al'umma ba za ta yi ba alfahari da mu, al'umma ba za ta iya ba tunƙaho da mu, ta nuna mana muna tare da su don mu kawo ci gaba da ƙasarmu, ci gaba da Afirka, ci gaba da duniya duka gabaki ɗaya.
To madalla, daga ƙarshe dai a nan ɓangaren IFTIC da cewa inda ɗan jarida ke koyon karatu, inda yake koyon yanda ake koya mishi labaru, ɗaukan labaru da karatun ɗan jarida. A nan suka yi taron manema labarai dangance da wani tallafi da suka samu don ganin wanda suke karatu a nan sun samu ƙwarewa da iyawa a cikin aikinsu. Don ƙarin haske ga dai ɗaya daga cikinsu da ƙarin haske.
Rabon aiki don ya zamanto aiki an yi shi cikin natsuwa. Kun san IFTIC tana ƙoƙari, kowa ya san cikin jihar Afirka gaba ɗaya duk wani journalist da ya huto a shekaru suka wuce daga lakwal kin wani ya huta. To kenan ya kamata a ce journalist an suka huto daga lakwal ya zamanto sun gwada sun huto daga wannan lakwal kin babu wani matsala. To shi ne muka zo mu kawo musu tallafi wajen harkar koya karatu, musamman wajen harkar natsuwa saman aiki. Kun ga a yau ana ba da labaru na jabu, a yau kuna kullum ana kai mu koti, a yau kullum ana cewa mun ma wani ƙage, ma wani ƙarya. Kaga wannan bai kamata ba, ya kamata mu tsaya sama aikin da aka koya mana a makaranta mu yi shi da kyau. To shine yau muka samu wani ɗan tallafi daga ƙungiyar masarautar Denmark tare da wajen Oxfam don mu zo mu tallaba ma IFTIC don a ɗauki wani consultant wanda zai yi wani ɗan document kamar na watsa karatun cewa ga aikin da ya kamata a yi, ga ƙa'idodin da ya kamata a yi don kan mutum ya je koti. Ka san duk aiki yana son natsuwa, yana son a bashi darajar shi. To amma a yau sai gani wasu mutane, ba kowa ba, suna wasu irin abubuwa kamar wanda bai kamata ba, yana kai mutum a koti, abu baka yi ba tabbatar da shi ba, ka ga labarin ba gaskiya ba, ko kuma ka sa ƙasa da a samu tarzoma, wannan bai da kyau. Ɗan jarida matsayin shi cikakke ne don ya taimaka ma gwamnati a ta yi aiki mai kyau, a taimaka ma talakawa. To kuma IFTIC tana yin shi, muna jinjina musu. Wannan aiki mun yi shi tare da goyon bayan Director General wanda yake na IFTIC, kuma muna jinjina ma dukkan wasu mukarraban IFTIC, tunda inda ba su yarda ba, ba su amince ba, wannan aiki bai yi ba. To muna Mata mutane ne masu nutsuwa, masu son a ci gaba, ko muna kira ga wasu duka masu hannu da shuni wanda suke iya taimaka ma harkar ba da labaru mai cikakke, su kawo goyon bayan su a makaranta. Idan muka koya ma yara tarbiyoyi masu kyau, muka ba su cikakken horo, ina tsammani an suka je neman aiki ba a samu matsala. To idan ba a samu ba, kaga irin wani abubuwa aka tallaba musu, za a iya samun mutum ya hutu ya yi abin da ba shi ba. Ko da yake ana koya musu karatun daidai daidai, ya kamata a tuna kullum kullum ga abin da ya kamata a gani a labaru, ga abin da ya kamata ka tattara labaru, ka ne an ka neme shi gani zaka ba da shi, ka tabbatar da cewa ka samu tushen labarin nan, ka samu gaskiyar labari. To shine muka so muka yi za a yi haɗa hannu saman kundin wannan da ya kamata mu kawo mishi huska, gyaran huska, ya kamata a ce an gyaggyara abin komai ya tafi daidai don a samu mu taimaka ma ƙasar mu, mu taimaka ma ɗiyan mu, mu taimaka makarantar ba da labaru.
To madalla, iyakacin abin da ya sauwaka ranar yau kenan. A madadin wanda suka ɗauko rahotanni daban-daban da wanda suka kama muna muka gabatar da labarun zuwa gare ku, muke ce muku ku tarbe mu gobe ɗauke da wa'ansu sabbin labaru. Ma'assalam.
Ya bismillah, Allahu jara,
Ku